Jami'an tsaro a jihar Kano sun ce sun karɓi umarnin kotu kuma za su yi amfani da shi tare da samar da cikakken tsaro a faɗin jihar Kano. Cikin wani jawabi da shugaban hukumar 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Hussein Gumel, ya yi wa manema labarai a yau, ya ce sun karɓi umarnin kotun tarayya da ke nan jihar Kano wanda ta ce a tsaya cak a inda ake har sai an gama sauraron shari'a. CP Muhammad Hussein Gumel ya ce jami'an 'yan sanda da sojoji da kuma haɗin gwiwar jami'an tsaro na jihar Kano za su yi amfani da wannan umarni na kotu domin samar da zaman lafiya a jihar Kano. Sannan kuma ya yi kira ga al'ummar jihar Kano da su kwantar da hankulansu a bisa wannan dambarwa da take faruwa a jihar Kano. Sannan kuma ya gargaɗi duk wani wanda yake ƙoƙarin tayar da tarzoma a jihar Kano cewa jami'an 'yan sanda ba za su ƙyale shi ba.